Ga kanan labaran duniya. A Najeriya, alkaluma sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya samu tagomashi a yayin da farashin muhimman kayayyakin abinci suka tashi da kashi 200. Ambaliyar ruwa da ta auku sakamakon fashewar madatsar ruwa a Sudan ta yi sanadin mutuwar mutane sama da 130. Umarnin ficewa da Isra'ila ta baiwa fararen hula a wani yanki na Gaza ya tilasta wa hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya dakatar da ayyukanta. To ga labaran kamar yadda suke. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce ma'aunin tattalin arzikin ƙasar na GDP ya samu tagomashi da kashi 3.19 cikin watanni shidan farkon shekarar nan. Ga rahoton Aisha Shehu Kabara.
Alƙalaman da NBS ta fitar a jiya Litinin ta ce matsayin tattalin arzikin Najeriya ya tashi daga maki 0.21 zuwa maki 3.19 a watanni shidan farko na shekarar nan. Ko da yake dama tun da fari ya samu tagomashi da maki 2.98 a watanni ukun farko a wannan shekara. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya cikin rahoton da ta fitar ta ce sassa da hukumomin gwamnati su ne suka taka rawar a zo a gani a watanni ukun baya-bayan nan wajen ɗaga likafar tattalin arzikin da jimillar maki 3.79, wanda ya baiwa ma'aunin na GDP damar bunƙasa zuwa maki 58.76 a jimilla. Alƙalaman na NBS ya nuna cewa a jere a shekarun baya tattalin arzikin Najeriya na samun tagomashi, ko da yake bunƙasar da ya yi a bana na kaso 3.19 ya zarta irin wanda aka gani a shekarar 2023 da kaso 2.51 da kuma kashi 2.98 a watanni ukun farko na shekarar.
A Najeriya ila yau likitoci masu neman kwarewa sun shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 tun da neman mahukunta su wani abu bisa garkuwar da aka yi da wata daga cikinsu. Wannan yajin aikin ya jefa majinyata cikin halin kakanikayi, duba da cewa waɗannan likitoci ne ke taimakawa manyan likitoci da suka kware a fannoni daban-daban wajen kula da marasa lafiya. Tun a ranar 27 ga watan Disamba shekarar 2023 ne 'yan bindiga suka sace Dr. Ganiyar Popola, wata likitar ido da ke aiki a asibitin ido na Kaduna. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya fara ziyara karo na biyu a yankin yammacin Afirka da zumar dakatar da matsalar kwararar bakin haure ta hanyar haurawa tsibirin Kanari da tasirin da Rasha ke yi a yankin Sahel. Wannan ziyara da Firaministan Spaniya ya kai watan zai mayar da hankali ne kan ƙarfafa alaka da ƙasashen Murtaniya, Senegal da Gambia, kasancewarsu hanyoyin da jiragen ruwa da 'yan gudun hijirar ke bi cikin yanayi mai haɗari. A jamhuriyar Nijar, kwamitin yaƙi da tsadar sadarwa a ƙasar ya ƙaddamar da wata sabuwar gwagwarmayar ƙauracewa kamfanonin sadarwa masu zaman kansu har sai an rage kuɗin sadarwa, musamman ma intanet. Kwamitin ya ce zai yi zagaye a cikin ƙasar ta Nijar don wayar da kan jama'a a game da wannan gwagwarmayar, kamar yadda za a ji a ƙarin bayani tare da Azima Bashir Aminu.
Yayin wani taron manema labarai ne da suka kira a ƙarshen mako a birnin Yamai, shugabannin kwamitin yaƙi da tsadar sadarwar suka tabbatar da ɗaukar matakin ƙauracewa kamfanonin sadarwar masu zaman kansu guda uku da ke akwai a ƙasar da zambar tilasta musu sai sun rage farashin sadarwa, kamar yadda shugaban kwamitin Abdallah Ibrahim ya shaida mana.
Magana ta mega ya yi tsada, magana ta appel ya yi tsada, sa'annan ga rashin ingancin réseau. Talakan Nijar da abinci ya iya koko da connexion. Yau muka ɗauka Najeriya kaɗai, da naira 500 MTN kana samun giga 2. Mu ko in za ka samun giga 2 sai ka sa jika 2. Wannan kamfaninnika uku, da cewa Moov, da cewa Airtel, da cewa Orange, al'ummar Nijar gaba ɗaya za mu yi tsawon kwana 3 har mu ga abinda wannan kamfaninnika za su kalla. Idan ko sun saba tabargazar da suka saba, to za mu ƙara na kwana 3 kuma. Idan muka ƙara na kwana 3 ba wani canji, zanga-zanga ce ta lumana za mu yi.
To ko me 'yan Nijar ke cewa da wannan mataki?
Idan ka ɗauke su gaba ɗayansu rankatakaf, ba ka samun kamfani guda na sadarwa wanda ke biyan buƙata. Za a caje ka kuɗi da dama, sannan kuma shi service ɗin wanda za su baka bai gamsar da kai.
Babu abin da ma gaba ka mamaki, kamar yau sai ka sa mega na da jikka guda, ya kasance ran nan sadarwa tana da matsala, rezo yana da matsala, kai baka yi aiki da kuɗin da ka saba, baka kira kowa ba, baka yi komi ba, amma sai ka ga an janye wannan kuɗin.
Domin ganin shirin yayi nasara da yi, kwamitin yana da wakilai a cikin kowane jiha waɗanda kowanne daga nasa ɓangaren zai mayar da hankali wajen gargaɗin jama'a don cimma burin da aka sa a gaba.
Ƙasar Denmark za ta rufe ofishoshin jakadancinta a ƙasashen Burkina Faso da Mali, kana ta buɗe wasu a Senegal, Tunisia da Rwanda a matsayin wani mataki na sake dabarun hulɗa da ƙasashen waje. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin, ma'aikatar harkokin wajen Denmark ta ce ta yanke wannan shawarar ce sakamakon juye-juyen mulki har biyu da aka gudanar a ƙasashen, lamarin da ya takaita hulɗa tsakaninsu. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu dai na yankin Sahel da wasu ƙasashen yammacin Turai da dama ta yi tsami tun bayan juyin mulki a ƙasashen watan a shekarun watan 2020 da kuma 2022. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Akalla sama da mutane 100 ne suka mutu sakamakon fashewar dam a gabashin Sudan biyo bayan mamakon ruwan sama da ya sauka a yankin. Iftila'i na baya-bayan nan da ya afkawa a ƙasar da ke fama da yunwa sakamakon yaƙin da ta fada sama da shekara guda da ta wuce. Ahmad Abba na ɗauke da rahoto a kai.
Kafafen yada labaran Sudan sun ruwaito cewa mutane da dama sun ɓace sakamakon fashewar madatsar ruwan Arbat, wadda ta kasance inda al'ummar jihar Port Sudan ke samun ruwan sha, lamarin da ya haddasa mummunar ambaliya. Ambaliyar ta lalata gidaje tare da share ababen hawa, kana ta tilastawa jama'a arcewa zuwa tudun mun tsira, kamar yadda wani ganau ya bayyana. Ruwan sama mai ƙarfi da ambaliya a Sudan sun riga sun shafi akalla mutane 317,000 tare da kashe mutane 39 a cewar ofishin hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Mazauna yankin sun ce a cikin daren Asabar ne madatsar ruwan ta fashe sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi, kuma samun bayanai ya kasance da wahala duba da rashin kyawun layukan sadarwa. Wannan lamari na barazanar ta'azzara cutar kwalara da ta bulla a ƙasar da ke fama da yaƙi da ya ɓarke tun a watan Afrilun shekarar 2023.
Wasu jerin zabtarewar ƙasa da suka auku a arewacin ƙasar Habasha sun yi sanadin mutuwar mutane 23 tare da raba kimanin 2,700 daga mahallansu, kamar yadda mahukuntan yankin suka bayyana a jiya Litinin. Hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mamakon ruwan sama na haddasa ambaliya da zabtarewar ƙasa a yankuna da dama na Habasha, a ƙasa ta biyu mafi shahara a nahiyar Afirka. Ɗaya daga cikin manyan gidajen yarin Uganda ya kasance babu ruwa na kusan makonni 2 kenan bayan da ya gaza biyan kuɗin ruwan da yake amfani da shi, kamar yadda mahukuntan da suka bayyana a jiya Litinin, lamarin da abokan hamayyar siyasa suka bayyana a matsayin abin kunya. Gidan yarin Luzira, wanda ke babban birnin ƙasar Kampala, yana ɗauke ne da sama da mutane 8,000 maza da mata da kuma ma'aikata 2,600. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabon kutsen Isra'ila a yankin Deir al-Balah na watan na Gaza kenan ya tilasta mata dakatar da ayyukan agajin da take bayarwa. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu ba ta da zaɓin da ya wuce dakatar da aikinta saboda yanayin yadda yaƙin ya ɗauki zafi. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto.
Ta cikin wata sanarwa da hukumar ba da agajin gaggawar ta fitar, ta ce wannan mataki ba yana nufin ta dakatar da aikinta a yankin na dindindin ba, sai dai yana nufin za ta dan sarara don baiwa jami'anta kariya a daidai wannan lokaci mai matuƙar haɗari. A baya dai hukumar ta mayar da kusan dukkanin jami'anta zuwa yankin na Deir el-Balah bayan kutsen da Isra'ila ta yi a Rafa, amma kuma yanzu shi kansa wannan yanki ya fita daga sahun tudun mun tsira a Gaza. A Lahadin da ta gabata ne Isra'ila ta umarci dukkanin fararen hular da ke Deir el-Balah da su fice daga yankin cikin wa'adin sa'o'i 24 zuwa 48 da ta ba su. Da cikin sanarwar da hukumar ta fitar ta ce babban kalubalenta yanzu shine samun waje mai tsaro da za ta girke kayan aiki da kuma jami'anta ba tare da fargabar hari zai iya afka musu ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙin ya laƙume rayukan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba har 40,435 a ƙarƙashin ƙididdigar gwamnatin Hamas, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mafi yawa daga wannan adadi mata ne da ƙananan yara.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce kama shugaban kamfanin manhajar Telegram Pavel Durov da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata ba mataki ne na siyasa da gwamnatin sa ta ɗauka ba, yana mai cewa batu ne na tsarin bincike da kotu ke yi. To kusan watanni 2 da ba da umarnin shigar da abinci Najeriya ba tare da kuɗin fito ko haraji ba, har yanzu zuwa wannan lokaci samun abinci ya gagara. Rahotanni sun ce 'yan kasuwa sun kasa samun kuɗaɗen ƙasashen ƙetaren da za su shigo da abinci. Sanata Garba Musa Mai Doki ya ce ya zama dole gwamnati ta shigo da abinci da kanta domin karya farashinsa da kuma wadata jama'ar ƙasa.
To ga yadda tattaunawarsu ta gudanar Bashir Ibrahim Idris a lokacin da ya ziyarci ofishinmu a Lagos.
Sanata Garba Musa Mai Doki, me za ka ce akan wannan jinkiri da aka samu na shigo da abinci Najeriya?
Wallahi yau rashin noman nan ya sa muna talauci. Na rance da Allah, na san mutum da yake yin buhu 10,000 na haci. Wallahi in ba bana ba ya zo ya buɗe shago yana sai da minerals don ya kare rayuwar shi. Ya za a yi a ce an magance yunwa in ba a bari mun yi noma ba? Lokacin da muka je Senate da lalura ga kamin a yi wanga yaƙin ga na yunwa, wallahi mun hango shi tahi. Muka yi kira ga shugabanmu na Senate, Senate President, aka yi kira ga gwamnati cewa yunwa na nan tahi. Aka ce to me a abun yi? Ni manomi ne, wallahi gona ta hekta 5,000 ke gare ni, kuma cikinsu hekta 300,000 da nike nomawa sai in yi buhu 3,000, 4,000. Aka ce to ya abun yi? Nace to na dai san abun da noma ke ciki. Ka noma duka, ka noma da kuɗin magani da kuɗin noma da kuɗin komi, buhun masara in yayi maka tsada ya maka 25,000. Muka ce to yanzu buhun masara 100,000 yake. To ya ɗan sauko yanzu saboda sabuwar masara da ke zuwa daga ƙasar Yarbawa, ya dawo kusan 75,000. A shigo da shinkafa da masarar ga, so that in ta je kasuwa ta zama na 35,000. Shin in ka noma abu 25,000 ka sai da shi 35,000, a ce ka faɗi?
Ko kaɗan.
Temporary ne, saboda in aka samu abun ga ya sauka, mutane suna iya saye. Baɗi muna iya nomawa da kanmu. Amma har yanzu muna nan muna ƙara kira ga gwamnati cewa fa in ba a shigo da abincin gaba, don babu shi ƙasa, inda akwai shi ƙasa ne. To an ce gwamnati ta cire kuɗin duty na shigowa da kayan abinci, wannan bai yi.
Tallafi da haraji. Me ya kamata a yi?
A shigo da abincin ga, don in an ce a bari 'yan kasuwa su shigo da shi, ranka daɗe, mun san shaguna a Kano inda akwai abinci ya hi buhu 100,000, sai a hito da buhu 10, buhu 200, buhu 300, sai a rufe saura saboda ɗai a ci riba. To in aka ce a bassu su za su shigo da abincin ga kan an cire haraji na shigowa daga abinci, wallahi ba sauƙi zai yi ba. Amma in gwamnati ta shigo da shi daga ƙasashen duniya, kamin sati guda buhun masara zai koma 35,000, 40,000, ba a samu sauƙi ba?
An samu.
In damana ta yi aka kai rani, mun kai ga namu harvest, kaga wannan farashi shi za a yi maintaining, sai kuma abun da ya yi ƙasa. To mu abun da muke kira kenan, ko gobe ko wancan lokaci na yi kira a cikin Senate, mun yi zama da minista na agriculture cewa wannan crisis ne, in an bi shi da wargi-wargi haka abin wa ƙara lalacewa zai, don wanda bai ci abinci ba ba hankali gare shi ba. So shine yanzu dole ne in ba mu kai ga girbe abincinmu ya kai ga rumbu ba, abincin da ma za ka je ka yi noma babu shi. Sannan muna ƙara kira ga NEMAS, duk abun da ni ake yi sun yi mini, amma ina ƙara kira wannan gudunmuwan da suke ba mu, wallahi in ba su ba mu ba, noman da muke iya yi ba mu iya noma da yunwa. A taimaka muna da abinci don Allah, mu ƙara ma manoman ga in bana ta yi kyau babu ruwansu da mu kuma daga yadda Allah.
Sanata.